Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malamai da shehanai da sharifai, barkanmu da wannan lokaci. Muna gaida kowa da kowa. To ga nan wani sirri shi ma na hatimin kulhuwa, wanda ina ga wannan shine kashi na bakwai a sirrukan da na babbayar. Shi kuma wannan hatimi da aka gan shi, don ba da aikin shi guda biyu. Insha Allahu, na farko, idan mutum yana yau tafiya, yana tafiya fatauci ko neman kuɗi ko zuwa wani ƙasa haka, yana yawan yawace yawace, to zai rubuta shi ƙafa ɗaya ya sha, sannan ya rubuta ƙafa ɗaya ya zamana yana tare da shi a jikin shi. To insha Allahu ko a ina yake a nisan duniya, babu abun da ya same shi. Yanda ya je haka zai dawo gida lafiya. Yanda ya shiga wurin haka zai fita lafiya. Sannan kashi na biyu kuma, idan ba ka so 'ya'yanka su lalace, ko maza ko mata, to ana samun wani ciyawa ana ce mai rufe rumbu, Fulani kuma suna ce mai maɓɓa rumbu. Ni kuma dai na san shi da taɓa rumbu. Da ku ga hoton shi nan. Wannan ciyawan ya bushe, na ɗau hoton shi nan na turo, ga shi nan, shi ma za ku gan shi. Ciyawan idan ka same shi a jeji, in ka taɓa shi yana buɗe, in ka taɓa shi za ka ga ya rufe. In ka taɓa shi za ka ga reshoshin shi yana rufuwa, yana rufuwa haka za ka ga ya rufe. To za a rubuta hatimin ƙafa ɗaya, sai a haɗa da wannan, a daka wannan ciyawan a zuba, a ba wa yaro ya sha. To bi iznillahi ta'ala, duk inda zai je ko ina ya shiga, duk lalacewan shi, ƙarshen lalacewa dai bare lalace ba. Duk yanda za a yi da shi a ce wane ya lalace, na farko ba za a taɓa gani ya yi zina ba, ba za a taɓa gani yana shaye-shaye ba, kuma zai guji saɓon Allah. Sai dai kawai maƙiya su ce masa yana abu kaza da kaza, bi iznillahi ta'ala. Wannan shi ma mujarrabi ne. Masha Allah.